Tantiriyar karuwa, 'yar nanaye, 'yar tazubar, ta fito ta yi attacking hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wacce asali ma ba ta da shi, wacce ba mu da tabbacin ma ita a wani ƙabila ko a wani addini ma aka samar da ita, ba ma sani ba. Da yake Kano dai gidan kwashe-kwashe ne kawai, ta zo dai Kano ta zauna, amma ba a san ma daga wace duniya ma ta kullo ta zo Kanan ba. Da yake an wayi gari akwai wasu addinai wanda suka yaɗu musamman a tsakiyar Najeriya nan, wanda ba addinin Musulunci bane, ba na Kirista bane ba, wanda su aure ba abin alfahari bane a gurinsu, kawai kama in kama ake yi. Duk wacce ya ga ta mai ya kama ta, kawai ya je ya sadaka da ita, ya haifi wacce ya ga dama. To ba mu sani ba ko daga irin wannan addinan ma ta fito ta shigo Kano, ta zo ta zama 'yar Kano, kuma take nema ta yi attacking hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kika ce ba za ki yi aure ba, babu ruwanmu da ke, ki je ki zauna biki auren ki ba. Amma fitowa ki kalubalanci mutane cewa wai ba abin alfahari bane mutum ya haifi ɗa dan ya mai addu'a, abin da ta faɗa kenan. Wai ai wannan ba wani abu bane, wai ka ce wai baka san ma me kake ba in ka ce za ka haifi ɗa wai dan ya maka addu'a. Ta ce baka san me kake ba. To ban yi mamaki ba, domin shi man yahun yashalul hawanu alaihi, wato walakantacce yin walakanci a gurin shi ba komai bane ba. Inda ta san meye addu'a, meye ɗa, ta san waye Allah, menene abin da za a je a tarar a gurin Allah, da ba za ta faɗi wannan magana ba. Amma da yake tantiriyar jahila ce, gantalalliya, yar ta zubar, bata san menene wato addu'a ba, bata san meye addinin Musulunci ba, bata san meye ɗa ba, sai ta zo take kushe shi a bainar jama'a. Kuma tana ganin wai ita yar boko ce, ita ta cinye ne take faɗan haka.